Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan kaɗan daga cikin fa'idojin da hanyoyin da za a yi amfani da su domin a maganin da yake gyara ƙwaƙwalwa, gyara tunani, ƙarfin karatu, kaifin hadda, basira da dai dukan matsala. Idan misali mutum yana da yawan mantuwa, ko kuma yana karatu amma baya saurin ganewa, ko kuma yana so yana yawan haddace karatu haka, so zai iya gwada wannan hanya da za mu faɗa, wanda in Allah ya yarda in dai ya yi amfani da ita, to a wannan matsala ɗin dai zai samu sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Kun ga wannan hanya ce da za a yi amfani da ita domin a magance wannan matsala ɗin ta wanke ƙwaƙwalwa da kaifin hadda cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan wanda suke so su gyara ƙwaƙwalwansu, su kaifin tunani, kaifin basira, kaifin hadda, saurin gane abu, za su iya neman lubban zakar. Wani abu ne kamar ƙaro amma ba ƙaro ba ne. Lubban zakar, lubban zakar ana nan ana sai da shi a Islamic Center. Sai mutum ya nemi citta, sai mutum ya nemi na'ana'a. Waɗannan abubuwan su zai haɗa guri guda, ko su za a haɗa masa guri guda, sai a tafasa masa su, ana tafasa su. In aka tafasa shi ya tafasa sosai, sai mutum yana sha, sai mutum yana sha ko da kullum sau ɗaya ne ko kuma ko da kullum sau biyu ne. Mutum zai iya sha kullum zai kwanta bacci, ko kuma kullum da safe, kullum da yamma ya zamana yana sha, ko kuma in zai kwanta bacci kullum yana sha. To in Allah ya yarda in dai mutum yana shan wannan shayin, to zai ga ya samu kaifin basira, kaifin hadda, kaifin tunani, saurin gane abu, saurin fahimtar abu da saurin kiyaye abu cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.